Zungure ne takobi ka dace kan dan manzon Allah, a ce wai ijtihadi kai kuskure, lada guda gare ka, da kai da shi aljanna za ku haɗe. Shin aljanna a ce maka otal ce da fasiki da fajiri da mumini da suke biya su kwana? Ana haka? Ayatma kulli mar'in minhum an yadkhula jannatin na'im. Kalla, haka Allah ya ce. Wallahi wa zali jahannama ko ba ka so haka za su. Saboda haka a cikin waɗannan al'amura, tarihi ne wanda baya gogowa, amma a awanul yanzu suna son su ɓoye wannan aika aika, wannan hadisa da cin mutunci da keta alfarman iyalan gidan annabta a ranar Ashura. Liza ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ji takaici. Da a zamanin yanzu ke da sun ɗau takobi da kwari da kibiya sun yaƙi Imamu Husaini, amma sun zo bayan an ƙare, amma za su jefa gugansu a rijiya, sai wannan ya heƙi alƙalaminsa, sai ya zo ya kama mai Yazidu aiki, ya dinga fallasan mabiya Imamu Husaini, ya dinga musu ƙazafa, ya dinga musu ƙarya. Kai ka ce Allah ya halitta mai ƙarya, ya yi ƙarya trillion. Kullum ya zauna kan mimbari sai ya share ƙarya. In dai kan yan Shi'a zai magana sai ya ƙarya. Wannan shine ibtila'in duk mai hawan mimbari ya magana kan yan Shi'a, gaya dai ƙarya zai. Ana haɗuwa aka ce to ka dalili, sai ga kawai ya dar dar duk mun taruwa da su. Kaga idanu sun juya sun yi jajajir, ɓalla na ƙoƙarin durowa, hujja ta ƙare, jakin tsoho ya kai ga tudu, ya tura baya tafiya. Kuka hirai ne, eh, dan da baka da hujja ba. Mu ɗan dalili ne, duk abin da muke mana dalili, kuma la ba wanda fin bin Qur'ani da sunnan manzon Allah. An da fi mu ƙetare iyaka da ta'addanci, halas. Mu rayuwar mu da jinin mu ba komai ba ne ga al'umma. Na'am, mun san da wannan, amma ba mu da zaɓi illa mu yi wannan addinin. Haka za mu yi. Da haka dai da katako na nika yawo, ko ranar sargicce ne za ta kama, bai dame ni ba. Kan dai ahlul bait nubuwa, wallahi no surrender, ba ja baya har abada.